Hello traders, wannan bidiyon za mu cigaba da bayani akan different candlestick pattern. Candle na gaba da za mu ɗora da shi shi ne harami candlestick pattern. Idan muka duba kalmar harami, yare ne na Japan. A Japanese language idan aka ce harami, ana nufin mace mai ciki. Wannan double candlestick pattern ne, idan ka duba by structure za ka ga ya yi kala da mace mai ciki. Ya yi kala da mace mai ciki. Wannan shi ne dalilin da ya sa ake ce mai harami a yaren Japanese, wanda harami a yaren Japanese yana nufin mace mai ciki. Wannan candle ɗin na baya da yake babba, sai aka samu candle na gaba a gaban shi wanda opening price ɗinsa da closing price gabaki ɗaya yana cikin wancan na bayan, bai wuce wancan na bayan ba. To wannan sai a kira shi da harami candlestick pattern. Harami candlestick pattern. Sai kuma harami candlestick pattern akwai bullish, akwai bearish. Bullish one ɗin shi ne wannan, wanda candle ɗin na gaban shi ne bullish. Bearish one kuma shi ne wannan, wanda candle na gaban shi ne bearish. Zan shiga chart in nuna mana misalin yadda harami candlestick pattern yake. Idan muka duba, wannan harami candlestick pattern ne, bullish one. Bullish harami candlestick pattern ne wannan. Idan ka duba opening price ɗin na gaban bullish one ɗin da closing price ɗin shi gabaki ɗaya yana cikin body na baya. To wannan shi ake kira da harami candlestick pattern. Idan ka duba za ka ga ya miƙar da kasuwar, da ya miƙar da kasuwar sai ta ɗan sauko ta yi retracement, da ta yi retracement sai aka samu wani engulfing candlestick pattern ɗin, sai ya cigaba da ɗaga kasuwar. Ya cigaba da ɗaga kasuwar. Idan ka duba, wannan engulfing ne, body ɗin na bayan, opening and closing price ɗin na bayan gabaki ɗaya na gaban ya yi engulfing ɗin shi, shi ma sai ya cigaba da tashin kasuwa. Wannan shi ne misalin bullish harami. Idan muka duba kuma, ga misalin bearish harami nan a sama, wanda shi ya sauko da kasuwar. Na bayan candle ɗin bullish ne, sai aka samu kuma bearish candle a gaban na bayan, wanda opening price ɗinsa da closing price ɗinsa gabaki ɗaya yana cikin body na bayan, shi ne ya sauko da kasuwar ta yi down. A ƙasa kuma aka samu bullish harami, ya yi sama da kasuwar, ya ɗan sauko, aka samu bullish engulfing, sai ya cigaba da moving higher. Wannan shi ne yadda harami yake aiki a cikin kasuwa. Mun gama da ɓangaren double candlestick patterns, yanzu za mu shiga ɓangaren triple candlestick patterns. Triple candlestick patterns candle ne guda uku za ka haɗa su su baka story na abin da zai faru a kasuwa. Idan muka duba kalmar morning star, tana nufin tauraron safiya. To shi ma wannan candle ɗin yana aikin tauraron safiyan ne, idan ya fito yana ba da alkhairi. Ba wai da safe yake fitowa ko da yamma ba, a'a, kawai dai sunansa ne tauraron safiya. Idan muka duba psychology na candle ɗin shi ne, da farko an samu bearish candle, da aka samu bearish candle sai aka samu indecision candle. Indecision candle ɗin ya kama doji, long leg doji ko kuma normal doji, ko doji mai ƙatuwar ƙafa ko kuma doji mara ƙatuwar ƙafa. In dai ka gan su wannan daman su indecision candle ne, candle ne wanda idan ka gan su baka san me zai faru a kasuwa ba. Idan ka duba wannan psychology shi ne, wannan yana nuna ma ƙarfin sellers a kasuwa. Sai kuma wannan candle ɗin ya nuna ma ba ma a san wa yake kasuwa ba yanzu, tunda indecision ne. Ka ga ya rage ƙarfin wancan na bayan, ya rage ƙarfin sellers ɗin, wannan na gaban ya rage ƙarfin na bayan. To don haka candle na gaba idan ya fito sai ya baka bullish candle, ya yi opening a ƙasa, ya yi opening a ƙasa, ya yi closing a sama, sai ya baka bullish candle. Da ya baka bullish candle, idan muka ƙara duba psychology candles ɗin shi ne, wannan body, wannan candle ɗin ya yi engulfing body ɗin wancan gabaki ɗaya na bayan, ya yi engulfing wannan candle ɗin bayan, ya yi engulfing body ɗin shi.
Daman idan muka samu indecision, za mu jira candle na gaba ya bamu confirmation. Ka ga wannan candle ɗin na gaban nan ya yi kore labarin wannan, ya kore labarin wannan, duka na bayan ya yi cancelling ɗinsu, ya kore su. Yanzu labari ɗaya kawai yake bamu cewa buyers ne suke cikin kasuwa, buyers ne suke cikin kasuwa. Candle na baya an samu full momentum na sellers. Candle na gaba ya zo ya bada indecision, ba a san su wane suke sellers ba. Candle na uku ya zo ya nuna ma ƙarfin buyers har sun yi engulfing na bayan. To wannan yana nuna ma cewa complete candle ɗin gaban ya yi cancelling ɗinsu, sun koma buyers ne a cikin kasuwa. Da haka idan ka ga candle ɗin nan morning star a kasuwa, ƙasa yake fitowa down trend, zai tashi kasuwa ta yi moving higher. Haka aka ga kasuwa tana yin down, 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 sai candle ɗin ya fito. A samu wancan bearish mai ƙarfin nan, sai a samu indecision, sai a samu wannan mai ƙarfin, yana fitowa za ka ga ya tashi kasuwa sosai. Shi yasa ake ce mai morning star, yana aikin morning star ɗin ne. Za mu shiga chart na nuna mana yanda yake a cikin chart. Idan muka duba nan cikin chart, wannan morning star ne. Dalilin da ya sa ya zama morning star shi ne kasuwar tana sauka ne haka, sai aka sami morning star a ƙasa, aka samu sellers. Wannan candle ɗin yana representing ƙarfin sellers, wannan na bayan jan nan. Sai aka samu indecision candle mai wannan wick ɗin, sai aka sami candle bullish one wanda ya yi engulfing na baya. Wannan ya ma confirmation cewa wannan morning star ne, zai tashi kasuwar. Kasuwar tana moving down, sai aka samu morning star, sai ya tashi kasuwar. Idan ka duba nan, za ka ga ta ɗan yi retracement, ta ɗan sauko, sai aka samu harami candlestick pattern. Idan muka duba, wannan harami ne, wannan candle ɗin na baya ja ne, sai na gaban bullish ƙarami. Opening price ɗinsa da closing price gabaki ɗaya yana cikin na bayan, wanda harami ne, sai ya tashi kasuwar, ya ƙara tashin kasuwar ta cigaba da moving higher. Wannan shi ne yanda morning star yake aiki a cikin kasuwa. Next candle shi ne evening star. Evening star yana aikin opposite ne na morning star. Kamar yadda morning star yake fitowa a down trend, shi kuma evening star yana fitowa ne a up trend. Kalmar evening star, idan muka fassara ta a Hausa, tana nufin tauraron yamma. Shi kuma tauraron yamma a kasuwan nan ba shi da alheri, saukar da kasuwar yake yi. Kasuwa ce tana pushing higher, tana sama, sai aka sami tauraron yamma ya sauko, yana saukowa zai saukar da kasuwar ne. Bari in zana mana yanda psychology sa yake. Kasuwa ce tana tafiya up trend, aka samu bullish momentum candle, sai aka zo aka samu indecision candle, indecision candle, sai kuma aka zo aka sami wani candle ɗin ya yi engulfing indecision ɗin. Wannan bullish one ne. Wannan ko ya zo bullish ko ya zo bearish, doesn't matter. Wannan let assume wick ɗinsa ne, wannan kuma body ɗin, ɗan mitsitsin body ɗin shi, ɗan mitsitsin body ɗin candle ɗin. Sai aka samu next candle ya fito a bearish, ya yi engulfing body ɗin gabaki ɗaya na gaba. Idan muka duba, wannan candle ɗin bullish ne, yake nuna ƙarfin buyers. Bullish ne wanda yake nuna ƙarfin buyers. Sai aka samu indecision candle. Indecision candle ɗin ya rage wancan bullish ɗin ƙarfi, ya rage wa bullish ɗin can na baya ƙarfi. Za mu jira mu ga wani candle na gaba me zai bayar. Idan ya yi pushing higher ya tafi sama, to kasuwar sama za ta yi. Idan ya yi pushing down, kamar yadda ya yi pushing down ɗin nan ya bada bearish, kasuwar ƙasa za ta yi. Idan ka duba, za ka ga ya yi engulfing body ɗin na bayan nan gabaki ɗaya, ya yi engulfing ɗin shi. Don haka kasuwar tana sanar da kai cewa ƙasa za ta yi. Da morning star da evening star suna da kamanceceniya a structure, bambancin shi ne yanda suke fitowa. Morning star yana fitowa ne down trend ya tashi kasuwa, shi kuma evening star yana fitowa up trend ya sauko da kasuwa. Za mu shiga cikin chart na nuna mana yanda shi ma evening star yake aiki. Idan muka duba nan, Daga sama, wannan evening star ne. Candle na bayan yana nuna cewa buyers suna cikin kasuwa. Sai aka samu indecision candle a sama, sai aka samu next candle ya yi engulfing na baya. Idan ka duba ka haɗe su duka, triple candlestick ɗin ya baka evening star candle pattern. Evening star kuma alamu ne na saukar kasuwa, ya sauko da kasuwar, ya yi pushing ɗinta down. Wannan shi ne yanda yake aiki a cikin kasuwa. Yana pushing ɗinta down. Idan muka duba nan ƙasa, shi kuma ya bamu morning star. Candle ɗin bayan yana nuna ƙarfin seller, sai na gaban ya bada indecision, sai na gaban ya yi engulfing shi, za ka ga ya tashi kasuwar, shi kuma ya komar da ita sama. Shi ya sa za ka ga sunan wannan morning star, tauraron safiya, wannan kuma tauraron yamma. Wannan shi ne yanda suke aiki a cikin kasuwa. Candle na gaba shi ne three white soldiers. Three white soldiers kuma yana nufin sojoji farare guda uku, fararen sojoji guda uku. Dalilin da ya sa ake cewa wannan candle ɗin fararen sojoji guda uku shi ne candle ne suke fitowa bullish one har guda uku a jere, har guda uku a jere suke fitowa. Suke fitowa a jere daga wannan sai wannan. Idan ka gansu, suna sanar da kai alkhairi ne a cikin kasuwa, cewa kasuwa akwai buyers masu ƙarfi a kasuwar. An samu buyers sosai a cikin kasuwar wanda za su cigaba da pushing kasuwar zuwa sama. Za su cigaba da pushing kasuwar zuwa sama. Sometimes takan ɗan yi, idan ta bada three time, three white soldiers ɗin, takan yi ɗan retrace, sai ta cigaba da moving higher. Candle na gaba shi ne three white soldiers. Kalmar three white soldiers tana nufin fararen sojoji guda uku. To su ma wannan candle ɗin aikin fararen sojojin guda uku take yi. Abin da ya sa ake kiran wannan candle ɗin fararen sojoji guda uku shi ne candle ne har guda uku suke fitowa bullish. Bullish har guda uku za su fito a cikin kasuwa a jere, daga wannan sai wannan. Za ka gansu sun fito har guda uku. To abin da idan ka ga wannan candles ɗin har guda uku, suna sanar da kai akwai alkhairi a cikin kasuwar, cewa kasuwar za ta cigaba da pushing up. Ka ga candle guda uku, kasuwa za ta cigaba da tafiya sama. Sometimes takan ɗan sauko kaɗan, retrace, amma kuma ba za ta yi ƙasa da su candilan ba, sai ta cigaba da moving higher. Ganin candle ɗin nan guda uku, three white soldiers, yana sanar da kai cewa kasuwa za ta cigaba da gudu zuwa sama saboda buyers suna da ƙarfi sosai. Gabaki ɗaya trading ɗin nan is a game of psychology. Idan ka fahimci psychology na candles ɗin, za ka ringa shiga trading kana fita cikin sauƙi. Za ka fahimci market ɗin sosai. It's a game of psychology. Za mu shiga cikin chart nuna mana yadda three white soldiers suke aiki a cikin kasuwa. Idan muka duba nan cikin chart, ga example na three white soldiers. Candle ne guda uku suka fito masu bullish har guda biyu, wanda su ake kira guda uku, wanda su ake kira fararen sojoji uku. Suka fito, sojojin nan suka riƙe kasuwar har ta cigaba da miƙewa. Wanda ganin su yana sanar da kai cewa akwai buyers sosai a cikin kasuwar. Kasuwar sama za ta cigaba, sai ta ɗan yi retrace a nan, ta cigaba dai da moving higher, ta ƙara retrace, ta cigaba da yin samanta. Wannan shi ne yanda three white soldiers suke aiki a kasuwa, suna tashin kasuwa ne ta cigaba da tafiya sama. Inda psychology ya nuna ma cewa buyers suna da ƙarfi a ciki sosai. Next to the last candle shi ne three black cross. Three black cross opposite ne na three white soldiers. Kamar yadda three white soldiers suke fitowa green har guda uku su pushing kasuwa higher, ka gansu sun fito green har uku. Bullish one, sun yi pushing kasuwa zuwa sama. Sun yi pushing kasuwa sama, to shi ma haka three black cross zai yi pushing kasuwa ƙasa. Shi ne bambancinsu. Three white soldiers wanda yake tashin kasuwa, candle guda uku jerarru bullish, shi kuma three black cross su kuma three candles su ma a jere wanda suke sauko da kasuwa. Yanda suke sauko da kasuwa. Wannan ya saukar da kasuwa, wancan ya tashi kasuwa.
Zan shiga cikin chart na nuna mana shi ma yanda three black cross suke a cikin kasuwa. Idan muka duba nan, mun samu three black cross. Three black cross su bearish candle ne guda uku suke fitowa a jere, wanda suke nuna ma ƙarfin seller. Sometimes, kamar yadda na faɗa, za ka idan suka fito za su ɗan yi retrace, za su ɗan yi retrace cikin wannan bearish candles ɗin. Suna ɗan yin retrace, sai su ga da pushing down, sai da pushing down. Idan ka duba haka, yayi pushing down sosai, yayi pushing down. Sai da aka zo nan wajen aka samu engulfing candlestick pattern. Wannan engulfing ne. Idan ka duba na gaban, yayi engulfing body ɗin na bayan gabaki ɗaya. Wannan shine body ɗin na baya. Gashi nan yayi engulfing ɗin shi. Da yayi engulfing ɗin shi, sai aka samu wasu confluence ɗin, aka samu bullish candle har guda uku a jere, wanda shi yake nuna ma cewa wa'innan white soldiers ne, three white soldiers. Sai suka ɗan yi retrace da bearish candle, sai aka ƙara yin engulfing, aka cigaba da tafiya, aka cigaba da pushing higher. Idan ka duba haka, kasuwar ta cigaba da tafiya sama. Wannan shine yadda three black cross da three white soldiers suke aiki a cikin kasuwa. Mun gama bayani akan candlestick course complete. In the next video za mu tafi price action trading, yanda za ka yi trading price action da candlestick pattern, ka haɗa su da confluence na market structure, support and resistance level, sannan kuma da yanda ake trading chart pattern. Bisalam.